Kamar a taƙaice ka kashe a kai mutane nawa?
To kisa gaskiya kamar arnan na adai abin da zan iya tunani nake gani ina da dil kamar zan samu kan mutum 10.
Wanda ka kashe?
Eh.
Da me ka kashe su?
Bindiga ne.
Wace iri? Abu ma ni ban ga alamun kai fuskar ka akwai wani alamun imani ba ma.
Wani ne?
Ta yi.
Ni ka Ni ka Ni ka adda imani.
saboda yadda kake ina tsaye da fuskar nan naka. Ko?
Ni ka adda imani.
Amma ka kashe mutane?
To ranka dai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce rana dubu ta ɓarawo, ƙwara ɗaya tilo ta mai kaya. A kan haka ne rundunar 'yan sandar jihar Kano ta yi nasarar kama wasu daga cikin gawurtattun 'yan ta'adda da suka addabi jihar Zamfara da wasu jihohi na arewa maso yammacin Najeriya. Wanda a cikin wannan hira za ku ji hirar da kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi da ɗaya daga cikin waɗannan 'yan bindiga, wanda ya bayyana cewa tun a farkon farawa sun fara ne da satar shanu a jihar Zamfara. Haka zalika wannan ɗan bindiga ya bayyana irin mutanen da ya kashe waɗanda a cewarsa sun haura ƙwara 10. Subhanallah, ɗan adam kenan, ɗan adam guda 10. Haka zalika da irin garkuwa da mutane ɗin da suke da kuma abin da ya sa su wannan aika-aika da dai duk wani abu da ya shahi a waɗannan mutane. Ku dai biyo mu sannu a hankali domin jin hirar da a SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi da wannan ɗan bindiga da ma sauran wasu masu aikata manyan laifuka a
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Yau 20 ga watan biyu na wannan shekara ta 2023, insha Allah saura kwana 5 wato aje zaɓe da yake zuwa na wannan shekara ta 2023. A nan gurin da kuke gani, waɗannan da kuke gani ne gungun ne na masu yunƙurin tada hankali a garin nan. Mafi yawanci an gabatar da wato bibiya lungu da saƙo inda aka san ɓata gari suna zama, wanda aka yi roron su a wurare daban-daban na faɗin jihar Kano, wanda Allah ya bamu nasara muka kama waɗannan mutane da kuke gani. Mun kama su da wato makamai kala-kala. A makaman nasu za ku gani ga su nan daga bindigogi, bayan bindigogin nan da kuke gani ga su nan kala-kala, ga wata can ma da wani abin tsini a sama. Bayan bindigogi ga waɗannan wuƙaƙe ga su nan kala-kala da su wani ɗan bida su tsitaka har da guduma. Ka duba wannan ɗan mukullaye ne wanda ake amfani da su, ga ƙwayoyi nan har da allurori da suke sha suke buguwa. Nan gurin wato wayoyi ne wanda suka yi fashi ɗinsu a wurin mutane. Wannan muna zargin cewa sinkin wiwi ne, ga guraye can nasu da suke amfani da su. Ga waɗannan wato makaman kala-kala ga su nan, har da ƙaho, har da wani abu ni ban ma taɓa ganin irin sa, wannan ko laya ce ko ga ta nan dai abin da ya hada duwatsu wanda suke amfani da shi da danko da kuma wato waɗannan abubuwa da kuke gani gaba ɗaya ga su nan dai da sauran ƙwayoyi. Waɗannan mutane da kuke gani, to wannan lokacin ba na ce matasa ba, saboda har da ma tsofi-tsofi a cikinsu, sun haɗa da masu zargi na garkuwa da mutane, fashi da makami, 'yan daba, masu fashi suna tsallaka gidajen mutane, 'yan damfara, ga su nan dai kala-kala. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara wato muka kamo su, ga su nan gaba ɗaya. Wannan kame da kuga an yi na waɗannan mutane gaba ɗaya an yi shi ne wato cikin sati ɗaya, kuma wato wanda ga su nan za a ci gaba da wannan kame na ganin cewa insha Allahu an tsaftace jihar Kano da duk wani nau'i wato na aikata laifuka, ga su nan kala-kala. Kuma insha Allahu yadda muka ɗauki wannan ƙuduri ganin cewa duk wanda ya fito ya ce fa al'umma ba za su zauna lafiya ba, to ko shakka babu wato ba za a bar su su sake ba. Duk inda suke lungu da saƙo za mu bi su domin ganin cewa wato sun zo hannun 'yan sanda. To alhamdulillah, kamar da kuke gani gaba ɗaya waɗannan da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Mafi yawancin 'yan daba ne wanda suke amfani da waɗannan makamai. Ana amfani da su duk wanda zai tafi taro na wani siyasa ko wani abu a ɗebo su kawai su je suna wato faɗace-faɗace, fasa fasta ta mutane, Ko kuma a'a, ƙwacen wayoyi na mutane. Amma a ciki Allah ya ba mu nasara, akwai babban kamu da muka yi, muka ga ya kamata a ce mun nuna muku su, ku ga irin nasarar da muka yi. A wani ɗan garkuwa da mutanen ya taso. Ya taso wannan. A wannan da kuke gani, tabbas kama shi ba ƙaramin nasara ba ne, domin suna ɗaya daga cikin wanda suke addabar jihar Kano. Su tsallako jihar Kano daga wata jihar, sannan in sun tsallako su zo nan su yi garkuwa da mutane ko su karɓi kuɗin fansa, in ba a biya kuma su kashe. To gashi dai Allah ya ba mu nasara, wato mun kama shi. Saboda haka dai za ku ji daga bakinsa. Kai mun magana da ƙarfi. Me sunanka?
Assalamu alaikum.
Suna?
Sunana Yusufa.
Shekaru?
Shekaru 33.
A ina kake da zama?
A yanzu?
Eh.
Ina Adamawa ne.
To ba Adamawa? Eh, a nan jihar Kano a ina kake da zama?
Takai.
Takai. Ba mu labarin me kuke, gaskiya za ka gaya mana. Ka san dai mun bincika komai ko?
Ƙoƙarin.
Ba mu labari me kake aka kamo ka.
Yanzu abin da aka kamo ni, abin da yasa aka kama ni cap ga hannu. Na zo dai suna wajen ƙanena.
Eh, laifukan da kake aikata za ka yi mana bayani.
Ok, laifukan da nake aikata. Ya to, in dai laifin da na san na yi tun lokacin da aka fara ɗiban shanu a Zamfara. Na san na ɗebi shanu ƙwara takwas. Na zo da su Ancau na canza.
Ban gane ba, ka ɗebo su naka ne ka ɗebo ko na waye?
Mun shiga daji dai lokacin an fara tarwatse jama'a, lokacin da abin yana farkon farawa.
Wani abu kenan?
Su koran shanu.
Kuka, eh, to ina jin.
Na ɗebi samun shanu.
To ba mu labari, garkuwa da mutane kayi ya kai sau nawa?
Garkuwa da mutane.
Gaskiya za ka faɗa ba, ka san muna da binciken komai mu.
Ƙwarai, an daɗe ana yi wannan bincike.
Ka daɗe kana yi, to.
An daɗe.
Garkuwa da mutane kayi ya kai kamar mutum nawa?
Na yi garkuwa da mutane ya kai mutum 10.
Mutum 10. To an yi garkuwa da su, ya ake da su?
Eh, to waɗanda dai muka samu muka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Wase, lokacin Yargamawa, ana faɗa Yargamawa nan. Muka je muka kamo su, muka zo muka tsare su, da ƴan uwansu suka bi ta wata hanya suka ba manyan mu kuɗi, sai suka ce to mu sake su.
Kamar nawa kuke karɓa kun yi garkuwa da mutane?
Mun yi garkuwa da mutane, muna karɓar duk mutum ɗaya muna iya karɓar 2,200,000.
A ina kuka fi yin garkuwa?
A inda dai na fi yin garkuwa nan ni dai a ƙaramar hukumar Wase ne. Kuma tsakanin mu da Yargama, idan sun samu mu Fulani za su ɗiba, idan mun same su mu ma za mu ɗiba.
To kisa, kamar a taƙaice ka kashe ya kai mutane nawa?
To kisa gaskiya kamar arnan na adai abin da zan iya tunani nake ganin ina da dil kamar zan samu kan mutum 10.
Wanda ka kashe?
Eh.
Da me ka kashe su?
Bindiga ne.
Wace iri?
Kalashin ce.
Eh?
Kalashin.
Kalashin. Sai wace kuma kuke amfani da ita?
Sai AK-47.
Sai duk ka iya?
Eh.
Wa ya koya maka?
Eh, to gaskiya ni kan har ga Allah ko da na tashi a gidanmu babanmu mahalbi ne. A gida na gadi halbi.
To, Su waɗannan mutanen kamar da sunayensu wanda ka kashe, wanda za ka iya tunawa?
Har ga Allah kaga kaman a ce yanzu jiha hakan ga kaman yanki ko ƙaramar hukuma. Musulmai sun fito, arna sun fito, kuma wannan faɗan Yargama da musulmai kowa na da labarin shi, inda musamman ma ɗan jarida. To kaga ba zan iya gane wa sunan wannan ba, ga sunan wannan, su halba dai mu halba. Kaga ba zan iya.
To kai me ya shigo da kai jihar Kano?
Ni yanzu?
Eh.
Na zo wurin ƙanena ne.
Baka da labarin cewa irin ku ɓata gari ba a bar su shigo nan, in ma sun shigo sai an kama su, baka da labari? Mutanen garin na addu'a suke fa.
Ba ni da labari.
Wallahi in ma shigowa za a kama ka.
In ma dai shi su ƙanena shi da ya gaya min suna, ta dalilin sunan na iso wajen shi, shine ya ɓoye mini, bai Addu'a ne kuma da na zo aka yi addu'a sai da
Addu'a ce ta kawo ka ai. Addu'ar mu kai. Addu'ar mu ce irin ku ɓata garin kun zo za ku
Yawwa, kuma da na zo inda na samu sa'a da aka yi addu'an ma har sai da muka sa aka yi karatu.
Kai akwai wani dama da kake dan alamu ma ni ban ga alamun kai fuskar ka akwai wani alamun imani ba ma.
Wani ne?
Ta yi.
Ni ka Ni ka adda imani.
saboda yadda kake ina tsaye da Ko?
Ni ka adda imani.
Amma ka kashe mutane?
To ranka daɗe, wanda ya ce zai kashe ka, kai ma in ka same shi me kake jira da shi?
To kai in kun karɓi kuɗaɗen me kuke da su?
Kuɗaɗe mu kan manya suke karɓan kuɗaɗe ai. Mu kan dai suna ba mu makamai mu tsare. Su ne masu nemo mana makamai. Mu mun san inda za mu
To je ka, a ƴan daban nan su fito masu wuƙaƙe. Ku fito mana.
Shikenan.
Eh, zauna. Yawwa, kaga su da suka ga wannan ma sai na ga jikinsu ya yi sanyi. Ɗaya zabi kai ya fara diga nan zo, kai dama an ci kayan da addabe su. Yo sauri. Yo sauri mana. Left, right, oya, ifaret. Taho, taho da sauri, left, right, left. Taɓ. To ai kai kamar ma bata sake ka ba. Me sunan ka? Tsaya daga nan.
Abbas Ibrahim.
Shekarun ka nawa?
20.
A ina kake da zama?
A Gyaɗi-Gyaɗi.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kamo ka?
Eh, da wuƙa aka kama ni.
A ina?
A nan Farm Center.
Me kake sha kai na maye?
Ina shan diyaza da fari.
Fari?
Eh.
Wane ne fari? Akwai irin sa nan?
Eh.
Yana ina?
Har ka gano inda yake. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa, dukansu ga su nan, daga 'yan fashi da makami sai masu garkuwa da mutane da 'yan damfara da dama a cikinsu, ga su nan. To kuma kamar yadda na faɗa, insha Allah da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da kuke bamu da kuma da addu'o'i da kuke mana a kowane lokaci. Insha Allah duk wanda ya fito ya ce al'umma ba za su zauna lafiya ba, to ko shakka babu a shirye muke don ganin cewa mun tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta ta Kano mai albarka. Jama'a, assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.